Insha Allah yau za mu nuna muku hanyar da mutum zai kula da babban wallet ɗin shi ta Trust Wallet. Mutane da dama sun daɗe suna mana complain. Za ga mutum ya buɗe Trust Wallet ɗin shi, bayan mutum ya buɗe, ko wayar mutum ta faɗi ko an sace ta, mutum ya ce wata waya na so zai backup ɗin kuɗin shi da yake ciki, dukiyar shi da take ciki. Idan mutum ya je ya sa password ɗin, ya je ya sa da ya ƙi buɗuwa. Kuma alhalin wannan matsalar ba da kamfanin Trust Wallet ba ne. A wannan matsalar da ya kai ne, a yayin da za ka buɗe Trust Wallet akwai wasu abubuwa da ya kamata ka tsaya ka lura da su kafin ka buɗe. Da wannan wallet ce wanda za ka iya dukiyanka a ciki ba tare da samun wani matsala ba. So insha Allah a yanzu za mu je nuna muku yadda za ka buɗe wannan Trust Wallet ɗin. Idan ka buɗe kuma ka ajiye kuɗinka a ciki, kai za ka ma iya ansan wayan wani ka buɗe. Bayan ka buɗe, ka goge shi a wayan, ka kwafi kai dai wannan password ɗin guda 12. Duk ranar da Allah ya sa ka sai waya, ka je kai backup ɗin kayanka, kuma zai kuma da ga abinka da ka ajiye a ciki ko ₦5 bai samu matsala ba. So dan uwa, amma ka manta, idan ka fara ziyartar wannan channel ɗin, ka je kasan bidiyon nan, za ga inda aka rubuta subscribing, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, kuma like a wannan bidiyon idan ya burge ka. Mun gode. So yanzu bara mu je cikin aikin mu, sai mu je muna muku inda ma mutum zai download ɗin wannan wallet ɗin, domin mun muku bidiyo yadda mutum zai buɗe, yadda mutum zai yi komai da komai. Amma in Allah ya yarda yanzu za mu ƙara muku cikakken bayani yayin da za ka yi download ɗinta, yadda za ka buɗe ta, yadda za ka yi KYC masu matuƙar amfani a cikin ta. Tunda wannan wallet ce wanda za ka iya dukiya, ba wallet ba ce za kawai ka buɗe ta ka bata. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan mun buɗe fuskan wayar mu. So bayan mun buɗe fuskan wayar mu, za mu je mu shiga cikin Play Store kamar yadda kuke gani. So ga Play Store ɗin mu nan ya buɗe. To kai ma da Play Store ɗin ka ya buɗe, aka zo nan sama inda aka rubuta search nan, sai ka je kai search ɗin Trust Wallet. So gashi nan kuna gani, gashi nan mun yi search ɗin Trust Wallet. So bayan ka yi search ɗin, idan ka duba za ga wannan babban wallet ce, gashi mutane miliyan 1 sun yi download ɗinta. Gashi daga kan ɗan shekara 3 zai iya ɗauko ta. Gashi gabaki ɗaya nauyin ta 16 MB ne. Gashi mutane 134,000 ne wanda suke review akan ta, wato wanda suke comment akan wannan wallet ɗin, domin wallet ɗin ta musu matuƙar daɗi, yasa mutane suke comment akan ta. Sannan kuma idan ka shiga ciki, za ga wannan babban wallet ce wanda ake ajiye cryptocurrency. Za ka iya ajiye coins ko wani kala kala. Idan kun ka je ka sai coins ka bar shi a cikin ka, sai wancan har ka zo ma ka manta da wani, ka manta da password. To ita wannan wallet za ta baka daman ka haɗa coins ɗinka ka ajiye su waje ɗaya, kuma ka haɗa password guda ɗaya ne, coins ɗinka suna waje ɗaya kuma ba tare da ya ɓace ba. Kuma wannan babban wallet ce ta cryptocurrency, wanda wannan wallet ɗin babu wani matsala, ba wani hackers wanda ya isa ya hacking ɗinta ba. Ta kun ga wannan wallet ɗin ba email, ba username. Da mutane suna tunanin saboda email ne kawai ake hacking su, wannan babu email, ba username ma, kawai password ɗin da suka baka da shi ne za a yi amfani, kuma password ɗin kai kaɗai ne kake da kalan shi a duniya. So kamar yadda kuke gani, yanzu mu gashi nan mun shiga. So wannan ne icon ɗin wallet ɗin. Idan muka shiga, ga icon ɗin, wannan shi icon ɗin. Kar ka je kai download ɗin wani icon wanda ba na shi ba, wannan ne icon ɗin. So mu yanzu mun riga mun yi downloading, kai tsaye kawai za mu fita ne, sai mu je mu buɗe cikin wannan wallet ɗin. So ga wallet ɗin mana mun buɗe ta kamar yadda kuke gani. So bayan ka buɗe wallet ɗin ka, gashi inda aka sa "Create a new wallet". So nan idan kana so ka buɗe wallet kenan, nan kuma gashi nan "I have a wallet". Idan kana da wallet za ka danna nan. So idan kana ita kana so za ka yi backup ɗin abin ka ne, za ka danna nan. Idan kuma baka da ita, sabon wallet ne, sai ka danna "Create a new wallet". So mu yanzu za mu nuna muku yadda za ka buɗe sabon da yadda za ka yi backup ɗin. So kawai sai ka danna nan. So bayan ka danna nan, sai ka zo ka clicking ɗin nan wurin ga inda aka ɗan wani rubutu, sai ka click ɗin shi, gashi continue ya dawo irin. So kawai sai ka danna blue ɗin nan. So bayan ka danna blue ɗin nan, za ka ga sunan wannan su ne password ɗin da Trust Wallet za su baka, wanda wannan password ɗin idan ka sake ka manta su, kai ko miliyan nawa kake da shi a cikin wannan wallet ɗin, ba zai taɓa dawowa ba, ka riga ka yi losing ɗin kuɗinka. Duba ka wannan password ɗin, ka samu ka kwafe su da kyau a takarda, kuma bayan ka kwafe su, ka je kai saving ɗinsa a cikin Gmail ɗinka ko kuma wani waje da ka san dai abu baya ɓata. Wanda kuka sani, Gmail babban abu ne wanda ko me ka ajiye a ciki ba zai taɓa ɓacewa ba ko wanda shekara na wani, idan dai ba wani ma hacking ɗin email ɗin. Kuma dama email shi babban abu ne wanda ba ka bari wani ya san details ɗinka ba na email, balantana ma wani ya je zai ma hacking. So kawai bayan ka haka, sai ka zo nan da inda aka sa copy ɗin nan, za mu shortcut ne, ba wai sai mun ɗauka takarda mun rubuta ba mun ƙare. Za mu shortcut ne, kai ma haka za ka dinga idan za ka buɗe. So ka danna copy ɗin nan. So bayan ka danna copy nan, zai nuna gashi nan copy, sai ka danna shi. So bayan haka yi copy, sai ka fita ka je ka shiga cikin email ɗinka.
Email ɗinka wanda kake so za ka yi saving, wanda kake so za ka yi saving ɗin wannan password ɗin. So kamar yadda kuke gani, mu ga yanzu ga email ɗin mu da mun buɗe. So yanzu a ce a wannan email ɗin za mu, a wannan ne email ɗin mu, wannan shi ma email ɗin mu ne. So kawai yanzu za mu danna, misali yanzu haka mun danna. So ga shi nan mun danna. So bayan ka danna nan haka, nan zai nuna maka email ɗin ka, gashi nan. Kun ga namu nan, gashi nan za ku ga mun rufe email ɗin mu saboda tsaro haka. So idan ka danna sai ka rubuta email ɗinka wanda kake so ka tura wa password ɗin. So mu yanzu misali a ce ga email ɗin mu nan, wannan email ɗin namu wanda muka sa yanzu shine wanda za mu tura mai password. So kawai sai ka zo nan sai ka yi pasting ɗin wannan, sai ka yi pasting ɗin wannan abin ɗin da ka fo. Gashi nan kuna gani, ga su nan mun yi pasting ɗin su. Kun ga ba number 1, ba number 2, kawai dai an rubuta maka su direct ne, kawai sai ka tura. So yayin da zaran ka tura, gashi nan daga nan a tsira, gashi nan send. So yanzu kai tsaye abin da ya riga ya tafi cikin email ɗinka direct, yana email ɗinka. Ko shekara nawa zai, idan ba wai kai mani ka je ka goge shi ba, zai taɓa goge ba. So bayan ka haka, inda za ka fita ka je ka shiga cikin email ɗinka. So kun ga yadda za ka fita ka je ka shiga cikin email ɗinka, gashi nan za ku gani da wajen sent. Sorry, ba wannan email ɗin ba. Da za ka tsaya cikin wannan email ɗin, ka zo nan sent. So za ku ga password ɗin nan da kanan sama, za ku ga shi nan. Riga ga password nan mun riga mun yi saving. So bayan ka yi saving ɗin shi a cikin email, so kawai sai ka fita. Idan ka fita, sai ka koma can cikin Trust Wallet ɗin. Kun ga mu yanzu ga Trust Wallet ɗin mana, bara mu nemo ta. So ga Trust Wallet ɗin mana. Bayan ka nemo Trust Wallet ɗin, kun ka zo ka danna create a new wallet. So ba nan da ka danna ba, sai ka danna I have a wallet ɗin nan ƙasan nan. So bayan ka danna, sai ka zo nan, sai ka danna wannan zaɓin wannan wallet ɗin na sama. So ka danna shi ne zai nuna maka inda za ka ijiye wallet ɗinka, inda za ka sa password ɗinka, kai backup ya buɗe ma cikin wallet ɗinka. So kawai sai ka matso da. Kuma ga shi ne password ɗin mai, kun ga nan ya nuna mana inda ya bamu. Kuma da farko ya bamu number 1, number 2, number 3, number har zuwa number 12. So kun ga nan bai sa mana numbers ɗin ba, iya rubutun da ya bamu gashi nan kuna ganin woman da dai sauransu, link ga sun za su rubuta result. So gashi nan kun ga bai bamu number 1 ba, number 2. So mutane matsalar da ake samu, idan mutum ya koma zai backup, sai ga mutum ya rubuta number 1, ya bada gap, ya rubuta number 2. Kan mutane, to idan na haka, to ko shekara nawa za ka, gaskiya wallet ɗin ba zai taɓa buɗe ma ba. Haka ne dai inda ba za ka rubuta numbers ɗin nan ba shine zai buɗe ma. Ko bayan ka haka, sai ka zo ka danna import ɗin nan. So zaran ka danna, gashi nan za ga yana ma search, za ka ɗan jira ya gama. So yanzu gashi ya buɗe mana wallet ɗin, gashi nan wallet successful. Ya buɗe mana wallet ɗin mu direct, ya buɗe mana cikin wallet ɗin mu. Kawai sai ka danna nan done. Zaran ka danna done, yanzu idan ka duba ka wallet ɗin ka, ga coins nan, daman coins guda huɗu ne za ka fara gani a wallet ɗin ka buɗe ta. Gashi nan Bitcoin, Ethereum, Binance, Smart Chat. Su waɗannan coins guda huɗu za ka fara ganin su a gaban dashboard. Sai dai kuma waɗanda suke background, wanda suke baya kenan. Idan kana so ka zo sama wurin searching, idan kana so zai kunna su. Gashi nan akwai coins kala-kala a cikin ta. Har ma da coins ɗin da ba cikin ta yake ba, za ka iya tura contact address ɗin shi ka ajiye coins a ciki, kuma abin ka yana nuna. So wannan ita ce babban hanya za ka iya buɗe Trust Wallet ba tare da ka samu wani matsala ba, kuma ko shekara nawa ne ka dawo da abinka, abinka yana a ciki. Ga nan kuma wajen setting, idan kana son wani setting za ka zo nan ga inda aka sa nan dark mode, za ka danna shi. Kun ga yin cikin wallet ɗinka ta koma baƙi kenan saboda gudun ciwon ido da daddare, sai ka mayar da shi baƙi. So wannan ita ce babban hanya da za ka iya buɗe Trust Wallet. Sannan kuma akwai wajen security, yadda aka sama wallet ɗinka security, ba wani wanda ya buɗe ma. Idan ka danna security a nan sama, sai kuma ya ce ka zaɓa security guda shida. So yanzu a ce ga namu nan mun zaɓa, zai ce ƙara confirm. So gashi nan mun yi confirm. Yanzu shi kenan wallet ɗinka, ko da za ka fita yanzu, inda za ka fita gaba ki ɗaya ka je ka dawo, za ga ba zai buɗe ma ba, dole sai ka sa wannan security ɗin. Ga ta nan ne za ka iya Ijiye coins ko da miliyan nawa za ka iya ijiye coins a ciki. Za ka ma iya zuwa ka je kwafo wani contract address wani coins wanda kake so ka siya. Da zaran ka kwafo, sai ka zo nan ka danna searching nan sama, sai ka danna searching token ɗin nan. Idan ka danna shi, zai baka damar in za ka yi pasting ɗin shi. Kana pasting, zai nuna maka coins. So wannan ita ce ingantacciyar hanyar da za ka iya buɗe Trust Wallet. Kar ka sake ka je ka buɗe Trust Wallet gaskiya idan ba ta bi wannan hanyar ba, domin za ka iya asarar kuɗin ka ko da miliyan nawa ne. Kuma ana asara ma a harkar cryptocurrency, amma idan dai ka je kai mistake, idan baka tsaya ka bi ta hanyar da ya dace ba, domin ana asara sosai idan dai baka tsaya ka bi ta hanyar da ya dace ba. So wannan ita ce ingantacciyar hanya. Kuma yan uwa, muna ƙara ba ma uwa shawara, ku je ku sayi cryptocurrency kamar su kalan su Bitcoin da haka da business. So wannan ita ce ingantacciyar hanya za ka iya buɗe wallet ta Trust Wallet, kuma ko da shekara nawa ne ka dawo kai backup na abinka. So muna fatan kun fahimci wannan bidiyon. Kuma dan uwa, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, kuma ka mana like a wannan bidiyon, kuma na comment, domin comment yana ƙara mana ƙarfin gwiwan kawo muku bidiyon kalan wannan. Mun gode. Wassalamu alaikum.